ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 17 kenan ko 16? A 16 dai, 16 ga watan Safar, shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 13 ga watan tara, shekara ta 2022. Sannan muna nan dai a cikin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna nan a cikin abwaabus salata ar Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yau za mu tashi ina kenan? Muna cikin ragowar karatun nan namu na jiya ko ƙwarai ma kuwa. Ashe ba za mu shiga babi mama, muna ragowar karatunmu na babu ma ja a fi salati fi thawbil wahidi. Yawwa, haka ne, muna cikin wato babin da ya zo a cikin yin sallah a tufafi ƙwaya ɗaya, yin sallah a tufafi ƙwaya ɗaya, wanda muka ce an abi an Umar bin Abi Salamata, daga Umar dan Abi Salamata, wanda yake dan ainihin Ummu Salama ne, matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, rabibun nabiyyi ne, wanda ya taso a gidan Annabi ne. Yake gaya mana annahu ra'a Rasulullah, ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama salla, yayi sallah fi baiti Ummi Salama, a baitin, a ɗakin Ummu Salama, mushtamilan fi saubin wahidin, yana mai lulluɓe da tufafi ƙwaya ɗaya. To anan wajen malamai sun ambaci tafsirin shi kansa ma'anan mushtamilan ɗin nan fi saubin wahidin, shine suka ce ana nufin al-multahifu al-mutawashshihu wa huwa al-mukhalifu bayna darafaihi ala atiqaihi wa huwa al-ihtimal ala mankibaihi. Shine ana nufin mutum ya dora shi mayafin nasa, tunda ka san al'adar ainihin sa tufafi a wannan yanayi izari ne da ridai a ɗaura, an gane izari kenan, sai kuma a kawo wannan ayafa. To in ƙwaya ɗaya ne, tunda ba riga ba ce ƙwaya ɗayan nan, to sai mutum ya ja shi ya ainihin ɗora ɗaya a nan, ɗaya a nan, shine sai ya iya ɗaurewa a nan ko kuma iya ɗorawa ko da bai ɗaure ba. To shine malamai suka ce wannan shi ake cewa al-mutalahifu ko al-mutawashshihu, shine al-mukhalifu bayna darafaihi. Ma'anaha duk ma'anarsu ƙwaya ɗaya ne, da kace al-mushtamilu, da kace al-mutawashshihu, da kace al-mukhalifu bayna darafaihi, duk ma'anarsu ɗaya, kamar da Imam Nawawi ya faɗa, duk ma'anarsu ɗaya. To shine nan ya ta kawowa, sai ce hadisin Umar bin Abi Salamata haza ɗin nan muttafaqun alaihi, hadisi ne wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Mun ce za mu nuna irin wannan daurin. To ni mayafin nawa ne ban gan shi ba, shi wannan izarin wannan dan an ce zai iya yi ko kuwa? Eh, dan riƙe wayan nan taka sai mu dan nuna, muna da fa'ina da faɗi. Yawwa, sashi a ciki haka. To kaga kamar wannan ai zai dan iya nuna dai, amma dai wanda ya fi wannan girma ne da faɗi. Malali ake za ka taso, ni na taɓa yi malali.
Idan da gyara a gyara.
Eh, to ai girmansa ne, ka gani, ka gani. Kaga yadda dai suke yi, haka ake yin sa, a nan naɗo shi haka. To ba shi da girman wannan da nake tunanin zai iya kwatantuwa.
Sani ka to da ramin nan naka babban.
Eh, to ai shi ma neman ne a cikin yanzu da nan fito sai na neman na rasa. Kaga haka? Ga haka ko? Ai haka nan. Nan yayi haka tukun nan. Kaga yana da girma, kaga nan yayi haka. Kaga shi kuma nan, kaga sai yayi haka. Ka gani? Ai haka. Ka gani?
Ka gani, shine ɗaurin durwa kenan. Sai kai haka, ka ga nan sai a ɗaure shi haka. In yana da girma yanzu, ka gani, kaga in yana da girma tanda kaga kalli, kaga nan zai shiga cikin nan, daman gashi ya shiga nan, nan kuma kaga gashi ya shiga nan. To kaga zai zamo daman mai wasi'an ne, kamar yadda za mu ɗan ji ruwayan nan cewa idan yana da girma fi saubin wahidin, in yana da girma kaga zai iya yiwuwa ka jawo shi, kaga ya rufe ma nan saman. Shine inda ake cewa falyukhalif darafaihi, sai ya sabawa darafaihi. Nan ba shine darafu ba, ga darafu nan, ga darafu, sai ya saba haka. Shine falyukhalif darafaihi, ga darafu din, ga gefen nan, ga gefen nan, to sai a saba, wannan yayi nan, an gane, wannan yayi nan, ko kuma kai haka din, wannan yayi nan, wannan yayi nan. Ba gani a haka, a haka dai ko ina zaka iya daura shi a haka. In mun taso malam, sanda mu kanmu muna yara, za ga mutane sannan ba wadata, irin wannan bargon, bargo ƙwaya ɗaya haka za ga mutum ya ɗaura ya wuni da shi malam yana yawo, sannan ba wadata. An gane, hususan irin almajirai da suke zuwa daga waje. Kaga gashi, kalli kalli nan, eh, ban ji ba, gwado, irin gwadon nan haka za ka ga sun yafa, sai su ɗaure nan, sai ga mutum ya wuni da shi, nan ma ka ƙara ɗaurewa don kada ya kwance. To kaga yanzu wannan za a iya sallah da shi, shine ma'ana, ka gane ko? Tufafi ƙwaya ɗaya ne, tunda su a lokacin kamar yadda na gaya ma wannan shine mayafi. To kuma akwai wanda ake ɗaurawa. Annabi yake cewa awa likullukum saubani, daman yanzu rayuwar kowane mutum daga cikin ku yana da tufafi biyu ne. A lokacin akasari tufafi ɗaya ake mallaka, shine wannan ɗin. Ina fata an gane ko? Eh, ko dai ka zamo shi ka ɗaure daga nan zuwa nan, an gane, haka nan ɗinka zai buɗe, an gane. In za ka yi sallah sai ka ɗaga shi, sai ka ɗaura shi a nan wajen. Ƙwaya ɗayan nan yanzu ya isa kai sallah. Kaga babu wando, tunda su a wannan wanda ake ɗaurawa shine kamar wandon, wannan kuma a yafa. To annabi yake cewa a lokacin da wani ya zo ya ce, ya rasulullah, yanzu na iya sallah a tufafi na ƙwaya ɗayan nan? Ya ce awale kullukum saubani, yanzu daman kowane ɗaya a cikin ku yana tufafi biyu ne, abin da kake da shi shi da shi za ka yi. Tufafin nan ƙwaya ɗaya ne, daman kuna tufafi guda biyu ne. Kaga mafi yawa a wannan lokacin babu wadatar. To amma ana ganin ko da wadatar in kai da wannan ɗin ba laifi. Ina fata an gane. Sai dai da za ka yi da biyan a fadalu shi ya fi. An gane, kana da wadata, ba tufafi ɗaya ne da kai ba, ga ɗayan ga na biyan, ɗaura wannan sa wannan. Kamar yanzu ne, yanzu dai an gane shi, shi wannan ko shi muke ce ɗaurin duroto, kamar yadda na ji malamai suna fassara mana shi su ce ɗaurin durwa. Bari mu mai da shi na ɗin wannan haka. Bismillah. Bismillah. Ana fahimta? Kamar kai ne yanzu rigarka doguwa ce, kaga ka iya sallata ko baka sa wando ba, amma yar dingila ce fa haka misali, kaga ai dole al'aurarka nan za ta bayyana. Ina fata an gane. Sai aka ce mutum a'a ba shi da rigar kuma sai wando, yanayi ya kama zai sallah, sai ya sallar haka. An gane, domin suturci al'aura shine wajibi. Ina fata an gane. Amma suturce gaba ɗayan jiki malamai suka ce ba wajibi ba ne, amma suturce al'aura a sallah wajibi ne, kamar yadda malam ya kawo nan wajen. Ku kiyaye, suturce al'aura a sallah wajibi ne, amma suturce baki ɗayan jiki, duk wanda ya ce a sallah sai an suturce baki ɗayan jiki, suka ce ya zo da dalili, ba yi da dalili. Ina fata an gane. Tunda yanzu nan da na ja wannan zanin na ɗaura shi a nan wajen, gaba ɗayan jiki na suturce? Ba gaba ɗayan jikina na suturce ba. An gane ko? Eh, ba gaba ɗayan jikina na lulluɓe ba. Kuma annabi ya salla a haka, kamar yadda bawan Allah nan yake gaya mana, ya ce ra'a rasulullah yusalli fi sawbin wahidin. A tufafi kwa ɗaya ka rufe gaba ɗayan jikinka kuwa? Ai ba zai yiwu ba. An gane, wataƙila riga ce kawai baka sa wando ba, wataƙila wando ne kawai babu riga, amma an suturce al'aura ko, sai kai sallah haka, sallar ka garau ta yi. An gane da kyau, a ce sai an suturce gaba ɗayan jiki. Bari mu ji bayanin. Malam ya ce wannan hadisi dai yanzu mun tattake masalarsa, cewa a nan a wata ruwayar ta Shaykhaini shine suka ce wadi'an darafaihi. Malam Ali, na yi daidai? Malam Ali, na yi daidai?
Yayi mana.
To kwatantawar na yi. To alhamdulillah. Ala atiqaihi, a kafada shine wani ɓangaren wannan, wani ɓangaren ka yafa shi nan, wannan ɓangaren ka yafa shi nan. In yana da girma ma, in ka yafa ba sai ka daure ba. Wani daurewar dama in kamar ba shi da girma sosai da sai iya kwancewa ko ya zubo. Ina fata an gane. Yana da girma, ka yafa ɗaya nan, ka yafa ɗaya nan, shine abin da ake nufi sabawar. A wata ruwaya da ya ce saba gyaffin su guda biyu, ɗaya ka ɗora nan, ɗaya ka ɗora nan.
Wannan hadisi na Umar bin Abi Salamata muttafaqun alaihi, hadisi ne gangariya, hadisi ne da Imam Bukhari da Imam Muslim sun hada wajen rawaito shi. Malam ya ce akwai ayyuma guda 14 da suka fitar da wannan hadisin. Ga kaɗan daga cikin fiqhun wannan hadisi. Fiqhun sa na farko, fiqhun da Imam Tirmidhi ya fitar, shine bayanu hukumu as-salati fi sawbil wahidi. Imam Tirmidhi yana son ya bayyana mana hukuncin yin sallah a tufafi ƙwaya ɗaya ne. Me hukuncin sa? Sai ya ce wa huwal jawazu, ya halatta. Shine abin da Imam Tirmidhi yake nufi da ya ce ma babun, an gane ko, fi salati fi sawbil wahidi, babu as-salati fi sawbil wahidi, babun sallah a tufafi ƙwaya ɗaya. Me hikimar Imam Tirmidhi da kullu wannan babun? Yana son ya nuna ma al-jawazi, ya halatta. Wa qad ajma'al ulama wa ala zalika, malamai malam duk sun hada kan wannan. Abinda kaji an ciro ɗin nan daga Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud, kusan shi kadai ya saba, an gane, wa ghairuhu, ba shi kadai ba, da wasu daga cikin masu bin ra'ayinsa, an gane ko, suka rawaito khilafu zalika. To shi wannan fa mahmulun alal afdaliyya, sai a ɗauke shi akan abin da yafi ne, amma ba a ce bai halatta ba. Kuna gane karatun ai? An gane, akwai ruwaya da aka rawaito daga wa Abdullahi dan Mas'ud yake cewa dole mutum ya yi sallah a tufafi ƙwaya biyu. Sai suka ce yana nuna afdaliya ne, ba yana nuna dole ba, wajibi. Ana ganewa da kyau ko? Yana nuna in kai sallah a tufafi ƙwaya biyu, malam, shi yafi. Amma da za ka yi sallah a tufafi ƙwaya ɗaya, yana babun jawazi, ya halatta. Ana gane karatun da kyau ko? Aw yu'tazaru lahum, ko a ce abin da suke nufi, kamar Abdullahi dan Mas'ud da shi da waninsa, suna nufin shi yafi in kai sallah da tufafi ƙwaya biyu, ko kuma a yi musu uzuri, a ce me? A ce da su lam ya'lamu as-sunnata, ba su san wannan sunnan ba ne, ba lalle ba ne, ba lalle ne sun san sunnan nan kamar yadda wannan bawan Allah Umar dan Abi Salamata ya gani, su ba su gani ba yanzu haka. Sai yasa suka ce lalle sai an ta sallar tufafi guda biyu. Su ma da sun ga tabbata a wajen su, sun ga annabin yayi, ba za su ce lalle da tufafi guda biyu ba. Kaga abu biyu za a faɗa, ko a ce shi yafi. Kai ne yanzu kana da tufafi da yawa, kawai sai ka tayi kai sallar ka tufafi ɗaya yayi, sallar ka tayi. Amma me aka fi so, me yafi falala? Kai da tufafi biyan. An kiyaye da kyau ko? Eh, ko kuma a'a, ai musu uzuri magabatan nan kamar Abdullahi dan Mas'udin nan, sai a ce watakila hadisin ne bai riske su ba, shine ma'ana. Malam ya ce fiqhu na biyu, an fahimta daga irin tarjamar da Imam Bukhari yayi, an fahimci ma'anar ihtimalin da yake nufi. Dan shi sai ya ce babun al-tawshihu, babu al-iltihafu. Shi ya nuna mana ihtimalin da ake nufi da aka ce mushtamilan. To kar ka ɗauka irin ihtimalin can ne da aka hana. Dan akwai inda ake cewa na ha rasulullahi anil ihtimalis samma'i. Yasa wannan hadisin shi ya ja Imam Tirmidhi ya kare mana tafsiri, ya ce nan taushihi ake nufi, shine daurin duro ake nufi, amma ba ihtimalus sama'in da aka hana ba, shine mutum ya lulluɓe jikinsa gaba ɗaya inda hannunsa ma ba zai fito ba. Sun ce wannan shine ihtimalus sama'i wanda annabi ya hana, Yahudawa ne suke yi. Ba a yadda ka lulluɓe jikinka ba da tufafinka, an gane, tunda su zani ne akasari, ko kamar zani ne, kamar mayafi ne, ka lulluɓe jikinka inda ko ina a jikinka yayi sinkim, ya za ka iya sallan ma? Kurman ɗauri suke ce ko ka ce kurman lulluɓe, an gane, kurman lulluɓe. To can da ya ce mushtamilan, dan kada wani ya fahimci ihtimalus sama'i, sai isa Imamul Buhari ya kare mana tafsiri, sai ya ce, an gane, falyukhalif ala atqaihi wadi'an darafaihi ala atqaihi. In an ce wadi'an darafaihi ala atqaihi, shine irin wannan na nuna muku. Kaga ba ihtimalus sama'i ba ne, dan hannuna ya fito nan ma hannuna ya fito. Shi ko ihtimalus sama'i gaba ɗaya hannunka ma baya fitowa, lulluɓe jiki ake gaba ɗaya. Yahudawa ne suka fi, kasan kuma kangararrun bayi ne waɗannan. Wa min ha, daga cikin fiqhin wannan hadisi, bayanin kayfiyatu salati fi thawbil wahidi, amma bayanin kaifiyar yadda in za ka yi sallah a tufafi ƙwaya ɗaya din, yaya kaifiyar yake? An yada a tarafaihi ala atiqaihi, lallai gaffin wannan ainihin mayafi naka ka ɗora ɗaya gefensa, cunansa ka ɗora akan wannan kafaɗar taka, ɗaya cunar ka ɗora a nan kafaɗar taka, ka iya ɗaurewa, ka iya kuma ɗaɗɗorawa kawai, shi ake nufi. An gane, dama abin yana da girma, dan mafi yawa an ce inda ya halatta kai da ƙwaya ɗayan, inda in kai ruku'u al'aurarka ba ta bayyana ba.
Idza kana wasi'an, idan yana da yalwa, sai ka janyo shi din, sai ka dora ɗaya anan, sai ka dora ɗaya anan. Shine ma'anar anan ainihin wato kaifiyar in za ka yi sallah da tufafi ƙwaya ɗaya. In kuma irin mu ne masu riga, ka ga shi kenan ba wannan matsalar. Damar riga ce doguwa, akwai irin su, irin yanzu fararen rigunan nan ko irin na Saudiya nan, kaga ai dogaye ne. Za ga akasari wasu ma gajeren wando suke sawa, ko ba haka bane? Su sa ta wani ma ko ba wanda in kai sallar ka garau. Wa minha, daga cikin fiqhun hadisin nan, an gaya mana, an yi mana umarni ma da wannan kaifiyar da muka faɗa, kaifiyar yadda za a yi sallar, kamar yadda Imam Bukhari ya fitar daga Ikrama qala, yace samita Abu Huraira, naji Abu Huraira ya kula yana cewa ashahadu, ni na gani, ni shaida ne, shaida na gani, na gani kuma anni sami'tu. Bayan haka naji annabi ya kula yana cewa man salla fi saubin wahidin to falyukhalif baina darafaihi. To kaga ga ma ashe wannan kaifiya an gane da kyau ko? Da Umar dan Abi Salama ya gaya mana, yace naga annabi yana sallah mushtamilan ala thawbihi ko ala thawbin wahidin. To annabi da umarni ma, da magana da umarni ya gaya mana yadda za mu yi sallar. In har za mu yi sallar ta babi ɗaya, irin tufafin zamanin annabin shine daman ainihin wato mayafi ne da wanda suke ɗaurawa da mayafi. To in dai da mayafi ne, shine soban wahidin nan da ake nufi. To annabi ga abin da ya ce, ya ce duk wanda zai sallah a tufafi ƙwaya ɗaya to fal yukhalif baina darafaihi, wato dan kada ya ce zai yi ishtimali, ya ce lulluɓe jikinsa kawai zai yi gaba ɗaya, ai sai ya zama ba inda zai sallar ma. An gane ko? Eh, ka kuma ya ce ɗaura shi zai yi. Ina fata an gane. In ka ce za ka ɗaura shi, ai ƙwaya ɗaya ne, sai ka ce za ka ɗaura, kaga ɗinnan ɗinka babu komai. An gane? Amma in kai mukhalafa, ka saba tsakanin cunar wannan ainihin mayafi naka, bargo naka, shine sai ka ɗora ɗaya alan ala atiqaihi, ɗaya ka ɗora akan atiqaihi, ka ja shi, al'aurar ka ta rufe mugallaza, sannan kuma saman ka nan ma duk ka rufe shi daidai gwargwado. Yace a nan wala yajuzu, bai halatta mutum ya ihtimali irin ihtimali as-samma'i ba, kurumin ihtimali bai halatta ba. To shine wannan kaɗan daga cikin wannan fiqh kenan. Qala, yace wa fil babi, Abu Isa yace wa fil babi an Abi Huraira, a wannan babi akwai hadisi an Abi Huraira da yake gaya mana, shine yanzu hadisin da Abu Huraira ya faɗa da samita Abu Huraira ya qulu ashhadu anni sami'tu Rasulullahi yaqulu man salla fi thawbin wahidin falyukhalif baina tarafaihi. Dan Allah kuna ganewa? To shine shi kuma muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim sun haɗu wajen rawaito shi. Wa Jabirin, Jabir ma ya rawaito irin wannan hadisin, shi ma muttafaqun alaihi. Ina fata an gane, Imam Bukhari da Imam Muslim sun haɗu wajen wannan ruwaya. Wa Salamata bin al-Akwa'i, da Salamata dan Akwa'i, duk sabon annabi ne yake jero ma, wai ba sai ya ta kawo ma lafazin bane, ai ga wata dabara ce ta karatu dai, a tattaro ma sabon da suka rawaito sai a jero masu. Ai Imam Tirmidhi shi kadai yake wannan dama. Dan Allah ana ganewa? Eh, wato sabon da suka rawaito wannan hadisi ga su guda 14, sabbai guda 14 ne yake ta jero masu. To shine da Jabiru da Salamatu bin al-Akwa'i, shi ma ruwayarsa hasanun ce, ingantacciya ce. Wa Anas, da Anas, ruwayarsa sahihiya ce ita ma. Wa Amr bin Abi Asidin, da Amr bin Abi Asidin, nan ne malamai suka ce Umar yake nufi bin Abi Salamata, nan kuskure aka samu. An gane ke? Daga wadin daga shi Imam Tirmidhi din, amma kuma kai tsaye da aka bi diddigi, ka gane, kamar yadda babban malamin mu Shehul Ethiopi ya faɗa, yace Umar bin Abi Salamata nan yake nufi, amma babu wani Amru bin Abi Asidin da ya rawaito. Gashi can ƙasa ya sauka ma bayani, gashi can sai ce sayati anna hadha galadun, wannan galadi ne, wa sawabu, daidai din sa Umar bin Abi Salamata. Duk wanda suka yi sharhin Sunan Tirmidhi da suka gano wannan kuskura. An gane, tun daga kan ainihin Al-Mubarakfuri da shauransu har ya zo kan Ahmad Shakir na kwana-kwanan nan kenan, kamar yadda malamin da ya bayani a nan wajen, ya ce sun gano nan wajen da ya ce wa Amru bin Abi Asidin, an gane, galadun, so yake ya ce wa Umaru bin Abi Salamata ko wa Umaru bin Asadin. An gane, ai bin Abi Salamata nan, Abi Salamata nan ai sunansa Asadu. Ina fata an gane. Eh, sunan babansa, ai nan Abi ba alkunya bace, ai Umaru, Umar yake nufi, sai ce Amuru. Dan Allah yana samun wannan galadin, wa yake iya kuɓuta daga galadi mala?
Ba wanda yake kuɓuta daga galadi, duk girman iliminka, duk girmanka, duk iliminka, duk kwakwalwarka, dole wata sai kan an ce galadi shine abin da ake nufi kuskuren da kai a iya tunaninka da za a dawo ma ya kace kai ba kuskure kai ba, sai daga baya kai ma an ka samu nutsuwa tsayi ka gano kai ashe na yi kuskure. Dan Allah ana ganewa, shi ake cewa galadi. Duk akasari duk kwakwalwarka ana yin haka malam. An gane, ka kawo 10 daidai, suka kawo na 11 ba daidai ba. An gane, amma in kai tsaye kai nutsu, kai da kanka ka gano a waje kaza ashe kuskure ne, shi ake cewa galadun. Kai da a karan kanka so kake ka ce wa Umaru, sai ka ce Amru. An kiyaye da kyau ko? To shine nan shi ma ruwayar sa muttafaqun alaihi, ba ita muka yanzu ba, a ita ce yanzu muka yi ko? To ita ma Buhari muka ce ma kuma muttafaqun alaihi ko? Ita ce muka yanzu ai. An gane, an abi an Umar bin Abi Salamata annahu ra'a Rasulullahi ko? Muttafaqun alaihi. Wa Ubadata bin Samiti, Ubadata dan Samiti ya rawaito irin wannan hadisin, sai dai ruwayar sa da'ifiya ce. Wa Abi Sa'idin, da Abi Sa'id al-Khudri shi ma ya rawaito wannan hadisin, ruwayarsa tana nan a cikin Muslim, sahihiya ce. Wa Kaisanu, da Kaisanu, ruwayarsa hasanun ce. Wa Ibn Abbasin, da Ibn Abbasin, ruwayarsa sahihiya ce. Wa Aishata, da Sayyida Aisha ta rawaito irin wannan hadisin, ita ma ruwayar ta sahihiya ce. Wa Ummu Hani'in, da Ummu Hani, ita ma ta rawaito irin wannan hadisin, ruwayar ta Buhari da Muslim sun hada wajen rawaito ta. Wa Ammar bin Yasir, da Ammar dan Yasir ya rawaito irin wannan hadisi, ruwayar sa da'ifiya ce. Wa Dalqu bin Aliyin, da Dalqu dan Aliyin, ruwayar sa sahihiya ce. Wa Samitin al-Ansari, da Samit al-Ansari, ruwayar sa da'ifiya ce. Sabai guda 14 nan sun rawaito wannan hadisi. To kaga ko da waɗancan da muke kake jin ka ana cewa ruwayar sa da'ifiya ce, ai wacce ruwayar ta inganta su, tun daga su Jabiru ruwayar sa muttafaqun alaihi, ga ruwayar Umar dan Abi Salamata muttafaqun alaihi. An gane? Eh, da shauran iri-irin su, kaga ai duk bishawahidin sai ka ce waɗancan da'ifan ma, amma ka'ida ce ta ilimin hadisi kowanne ka faɗi ruwayarsa, wannan ingantacciya ce, wannan ba ingantacciya ba ce. Sai sa nake dan muku tsakure din nake dan gaya muku. Malam yake cewa qala Abu Isa, malam ya ce Abu Isa ya ce hadisu Umar ɗin nan bin Abi Salamata ɗin nan ko hadisin hasanun sahihun, da ba muttafaqun alaihi ba. Yasa ya ce ma ai hadisin hasanun sahihun, hadisi ne wanda gangariya Buhari, Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun haɗu wajen rawaito shi. Wal amal ala hadha, aiki yana kansa inda aksar ahli ilmi, a mafi yawan malamai mala min ashabin nabi, sahabban annabi, wa man ba'dahum, da wanda suka biyo bayan su, min tabi'ina, daga tabi'ai, wa gairihim, har yau kuma muna cikin wa gairihim, da mu ma mun tafi akai, shine wa gairihim, da wasu tabi'ai, tabi'i tabi'ina, har yau duk akwai malaman da suka tafi akan wannan. Qalu, ga abin da suka ce, la ba'sa bis salati fi sabil wahidi, babu laifi, ya halatta mutum ya salla a tufafi ƙwaya ɗaya, amma dai an gaya ma kaifiyar, har ma umarni ne na wajibi, annabi ya yi umarni, an gaya ma kaifiyar. In tufafi ne ƙwaya ɗaya ya zama mayafi ne, to dole kai maɗaurin durwa, dole ka ja shi sama, ka saba tsakanin ainihin mai cunar mayafin, ɗaya ka yafa a nan, ɗaya ka yafa a nan, kamar yadda muka yi bayani, kamar yadda na ɗauka ma na kwatanta mana da wannan mayafin yanzu a nan gurin. In kuma damar riga ce ƙwaya ɗaya, kaga shi kenan. An gane da kyau ko? In wando ne shi kenan dai, duk dai ba matsala malam, ya halatta. Wa qad qala ba'd ahli al-ilmi, amma wasu daga mabuta ilimi sun ce, ba ga yasa ya kawo shi magana ta biyu ba, waccan magana ai ita ce hadisi da ya tabbata ko, wannan magana baka ji yasa ya kawo ita ta biyu ba. Yace wa qad qala ba'd ahli al-ilmi, Abdullahi dan Mas'ud yake so ya kawo ra'ayinsa, suka ce yusalli rajulu, lalle mutum ya salla fi thawbaini, a tufafi biyu. Magana Abdullahi dan Mas'udu da wanda suka biyo da masu bin ra'ayinsa ita ya kawo mana ana, sai sa ya fara kawo ma maganar wanda su ne akasaru, da ba ka akasaru ahlil ilmi min ashabin nabiyyi ko wa man ba'dahum min at-tabi'in wa ghayrihim, la ba'sa, malam babu laifi, bis salati, da yin sallah fi thawbil wahidi, riga kaɗai ba wando ake nufi, ko kai sallah da wando ba ainihin riga, duk ya halatta. In mayafi ne to lalle ka ja shi sama. Ina fata ana gane da kyau. وقد قال بعض أهل العلم يصلي الرجل في الثوبين. قال الحافظ وكنا ابن حجر kenan fil fatahi, ga ina ya ƙara gaya ma a cikin Fathul Bari yake nufi. Kana al-khilafu, ya ce saɓani fi man ijawazi salati, wajen hana sallah Fi thawbil wahidi, a tufafi ƙwaya ɗaya, kadiman, ba na kwanan nan ba ne, da dadde ne, tun zamanin sahabbai ne. Su Abdullahi dan Mas'udi ne suka ce suka ja su. Yace domin rawa Ibn Abi Shaybata, Ibn Abi Shaybata ya rawaito an Ibn Mas'udin, daga Abdullahi dan Mas'udu, kala cewa yi la tusalliyanna. Kaga shi hanawa yake yi, hadda jaddada karfafawa, kada ka yadda kai sallah fi sobin wahidin, a tufafi ɗaya, wa in kana ausa'a, duk girman sa kuma duk faɗin sa, kai kaddara faɗin sa ma mimma baina sama'i wal ardi, in faɗin sa ya kai tsakanin sama da ƙasa kakkai. To shine duk maganar da na fara gaya muku a farko ba, aka ce sai a yi uzuri, sai a ce yana nufin shi yafi yin tufafin sallah a tufafi guda biyu, shi yafi, dan ba zai da maganar annabi ba ne. Na fatan an gane. Ko kuma a ce ma bai ga wannan maganar ta annabi ba ne, bai ga wannan hadisin na annabi ba ne, uzurin da za a yi maka kenan. Din yanzu mun faɗa, mun fara faɗi ko a can farko duk malam ya gaya mana, amma in ba haka ba ai Abdullahi dan Mas'ud ba zai ja da abin da ya tabbata annabi yana yi ba ne. Dan Allah ana ganewa. Yace wa nasaba Ibn Battal, Ibn Battal ya ƙara raba wannan magana mali Ibn Umar, ya ce Ibn Umar ma ya yi irin wannan maganar, amma sun maƙala shi fa Ibn Battal tun a kwanaki sai ya ce la yutabu alaihi, ba za a bi Abdullahi dan Mas'ud ba, shi ma Ibn Umar din ba za a bi shi ba. Ina fata an gane. Yace domin me? Su mastaqarra al'amru, shi da kansa ya bayani, ya bayani, sai ya ce abin da ya tabbata yanzu alal jawazi, ya halatta ya tafi ai sallar tufafi ƙwaya ɗaya. An gane da kyau ko? Ya ce kai fa'ida, fa'ida, ilam, kai sani, annahu la shakka, kai babu kokonto ko kaɗan, fi anna salata fi thawbil wahidi, sallah a tufafi ƙwaya ɗaya, ja'izatun, ta halatta, lakinnaha fi thawbaini, sai dai kai a tufafi biyu, afdalu, shi ya falala, inda wujudihima, inda su. In babu ba shikenan ma ba wani zancen afdalu, in babu ba wani zancen afdalu, amma inda biyun to kai da biyun shi yafi. Domin rawal Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito fi sahihihi ana Abi Huraira, daga Abi Huraira, ba mun ce ma da marwaya sa muttafaqun alaihi ba ko? Kala ya ce qama rajulun ila annabi, wani mutum ya tashi ya go wajen annabi, fasalahu, ya tambayi annabi, ani salati fi thawbil wahidi, ya rasulullahi, me hukuncin sallah a tufafi ƙwaya ɗaya ne? Faƙala, sai annabi ya ce awa kullukum yajidu thawbaini, daman kowa a cikin ku zai samu tufafi biyu ne? Wannan wace irin tambaya ce? Daman a cikin ku kowa zai haka, yana son ya nuna a amsarsa an bashi amsa. Daman duk kuna tufafi biyu ne? To kada ka je kai sallarka. Sun masa'alar rajulun Umara, sai wani mutum ya tambaye shi kuma sayyidina Umaru. Faqala, sai Sayyidina Umar ya ce idza wasa Allahu, in har Allah ya fanta mama, ya wada kama, ya buɗa ma, kai ma fa ausu, ya ku bayan Allah, kuma ku ringa buɗawa kanku, ku ringa fantamawa kanku. Jaba rajulun alayhi siyabuhu, lalle mutum ya sa tufafinsa. Anan an ce umarni ne, ai fal yajma alaihi, fal yajma rajulun alaihi thiyabuhu. Allah ya wadata ma tufafin nan nau'i guda biyu duka sa, ka aura, ka yafa, ka sa riga, ka sa wando, kai sallah. Dan Allah ana ga tunda Allah ya buɗa ma, ba kawai Allah ya buɗa ma baka ce da riga ɗaya zaka yi sallah wai tsirara, kuma kurin riga ɗaya dan doguwa ce ko da wando ɗaya. An gane? Allah kuma ya buɗa ma. Yace salla rajulun fi izarin wa qamisun, kai sallaka izari da qamisi, Allah ya fanta mama. Ɗaura zani, bayan ka ɗaura izarin da suke al'adar Larabawa ne, kawo riga ka ɗora. Fi izarin wa qaba'in, idan abaya ce Allah ya hore ma, sa izarin ka, sa azanin abayarka. Fi sarawilin wa rida'in, idan wando Allah ya hore ma da kuma bargo da mayafin, ɗaura wandon ka sannan ka yafa, ba ka ce da mayafi za ka yi ba kawai ba wando. Fi sarawila wa qamisin, sa wandon ka, sa riga ka kamar yadda muke mu yanzu. Kaga akwai wanda suke cewa babu wando a zamanin annabi, babu wando, sai da na Umar zai rinka ambatansa yanzu har ya ce ka sa wandon ka, ka sa rigarka. An gane da kyau ko? A in ka ce da su ne su daina jan wando, jan wando ya rinka jan ƙasa haramun ne. Duk tufafin ka riga ce ko wando, kar ka yadda ya haura idan sawu. An gane? Ya sai ma tawili, ya ce ma ai babu wando a zamanin annabi saboda ubansa yana jan wandon. Shine dalili kawai. An gane? Ubansa rigarsa tana jan ƙasa. An gane? To maimakon yawa ubansa tawili ya ce babana bai ga hadisin ba, shikenan. Da ya ga hadisin, babanka mai imani ne, mai ƙaunar Allah ne, mai ƙaunar annabin Allah ne, zai bi. Idan Allah wannan ba ya fi sauƙi ba, ko ba haka ba ne? Da ka ƙara dannawa, da ka ƙara ɓata, da ka ƙara musunta hadisan annabi ingantattu.
Sun inganta. Annabi ya hana sakin riga ta rinka jan ainihin sama da idan sawu, ya hana wando sama da idan sawu, amma tawilin da zai wai dan dai a kure mu a lalata abin da muka faɗa. Ka je zamanin annabi ba wando da kuke cewa jan wando haramun ne. To ai in an ce saubu, kowane tufafi ya shiga, ballantana gashi kuma an faɗi su kuru-kuru. Wannan hadisin fa yana nan a Buhari fa, hadisi ne sahihi ba. Sai na Umar yake cewa kai in Allah ya wadata ma, sai yake faɗin nau'i nau'in suturar wannan zamani. Izari da ridai Allah ya wadata ka da ita, ya sallah da ita. Riga da wando Allah ya wadata da Allah ba riga da wando an ambace shi? Dan Allah babu shi an ambata a zamanin? In Allah ya hore ma riga da wando kasa, Allah ya hore ma izari da kiba'i kasa, shine a baya. Ina fata an gane, duk shine ke tajiro mana. Fi sarawili wa qamisin, fi sarawili wa qiba'in, kai a baya ce da wando ka ƙara sawa. Dogon hadisi ne nan ya takaita mana dan malam ya kafa maka dai hujja cewa inda wadata shine nan ya jejjero ma wadatar. Riga ce da wando sa, ba ka ce ni da riga zan ba ko da wando zan. A'a, izari ne da rida'i sa, ba ka ce ni da izari zan ba, ba wannan. Babu wadatar sai ƙwaya ɗaya da ƙwaya ɗayanka. To shine nan sai ya kawo mana sabanin da malamai suka yi akan shi, ya tattauna mana masalar cewa akwai wanda suka tafi su suka fi yawa ko da bawan Allah nan ya kawo. A in dai Imam Tirmidhi ya kawo mas'ala da saɓani akai, duk sai ya kawo ma maganganun, ya fasa ma shi, ba dunkule yake ma ba. Waye su waye suka tafi akan, an gane su ne akasaru ko akasaru ahlul ilm, mafi yawan ilimi sun tafi akan ya halatta ayi da riga ɗaya. Sai kuma ya kama wanda suka ce bai halatta din ba, sai kuma ya kama wanne ya fi hujja, ya bi hujjojinsu duk ya rangade. Sai ya ce qala al-jami'u afallahu anhu, ba shi nake ɗauko mana na ƙarshe ba. Al-haqqu, magana ta gaskiya, tabbatacciyar magana, ma zahaba ilayhi al-jumhuru. Ashe jumhuri ne malam, abin da jumhuri suka tafi akai min jawazu salati, na halaccin sallah fi thawbil wahidi. Abdullahi dan Mas'udi shi kai ba zai zama jumhuru ba, ga abin da akasar ahlul ilmi sabban annabi suka tafi akai cewa ya halatta kai sallah a riga ɗaya. Wa ma nuqila, inji malam ya ce abin da aka ciro an haula'i daga waɗancan wanda suka saba ɗin nan suka ce bai halatta ba, mimma ya dullu, da suke yin nuni ala annahu yusalli fi sawbaini, lalle sai ya salla a tufafi biyu, imma mahmulun alal istihbabi, ko mu ɗauki maganar su mu ce mustahabi ne, sunna ne, mustahabi ne, an so, an so kuma shi yafi, an so ne. Wa illa, idan ba haka ba, in ko baka ɗauki maganar su ka ce so an so ba ne, wannan a fadaliya ce, to ai fa hadisin nabiyyu hujjatun alaihim. Malam ya ce ai hadisin annabi hujja ne akan su. An ga annabi da bakinsa yayi, da kansa kai yayi, sannan da bakinsa ya faɗa man salla fi saubin wahidin, ko sai ya ce falyukhalif tarafaihi, da bakinsa ya mana umarni. Hadisi yana nan a Buhari, ina fata an gane. Sannan yau gashi hadisi yana nan a Buhari, ya Umar dan Abi Salamata ya ce da ido na na gani annabi ya sallar da babi ƙwaya ɗaya, hujjatun alaihim. Kama sabaka qauli Ibn al-Munzir, kamar da Ibn al-Munzir haka ya faɗa da ya koro sabanin. Ka san ba wanda ya fi shi ilimin sabanin malamai, Ibn al-Munzir. An gane, ya yi littafi mai suna al-Ijma'u, duk littattafan sa ba wanda ya fi shi. Da ya koro sabanin malaman, shi ma abin da ya faɗa kenan. Sai ya ce kai walau aujaba, kai yau da Ibn Mas'udin zai wajabta mana, dan kuka lura da magana Abdullahi dan Mas'ud ya ce ayi wajibi. Yace da Ibn Mas'udin zai wajabta mana, wanda ba ma sa rai, ya ce da zai wajabta mana, lakanatu sunnatu, da sai mu ce sunnan annabi mustaghanan biha. An gane, sunnan annabi ta wadatar da mu daga sunnar Abdullahi dan Mas'udu. Dan Allah kuna ganewa? To shi ma ko bai wajabta ba. Dan uzurin da za a yi wa Abdullahi dan Mas'ud sai a ce bai gani ba ne, ko kuma uzurin da za a yi mar, kaji yadda malamai suke wa manya manyan malamai tawili, ku ce mar yana nufin shi ma mustahabi ne, shi aka fi so kai da tufafi bi, shi aka fi so, kamar yadda sai da na Umar can yake faɗa, yake cewa in Allah ya wadata ma wadata. An gane, ba ka ce Allah ya wadata ma ba ka ce za ka ringa sallah da riga ɗaya ko riga biyu. Lakin na salata, sai dai za mu ce sallah fi sau bai ne a tufafi guda biyu afdalu, ai shi yafi in ta yassara inda wadatar. Qala Ibn Abdul Barri, Ibn Abdul Barri rahimahullahu ya faɗa fi qaulihi, a faɗin annabi da ya ce awa likullukum saubaini, awa likullukum saubani, da mun kowane mutum a cikin ku yana da tufafi ne ƙwaya biyu. Sai ya ce wannan ashe dalilin ko ya ce ai wannan magana ta annabi dalili ce ala anna man kana ma'ahu saubani, cewa duk wanda yake da tufafi guda biyu yattazir bil wahidi, ɗaya ya daura ya izari da shi, wa yalbasul akhara, ɗayan kuma ya yafa shi. An gane, innahu hasanun fi salatin, hakan shine aka fi so, shine abu mai kyau a cikin sallah.
Dan Allah jama'a kuna ganewa? Shine abin da aka fi so. Kai wal hasil dai a dunkule dai, anna salata fi thawbil wahidi, kaga sallah a tufafi ƙwaya ɗaya, ma'a wujudi gairihi, tare da akwai wani tufafin, kai sallah a tufafi ƙwaya ɗaya din, ja'izatun, malan ta halatta wannan sallar. Wa innamal afdalu, kawai sai dai abin da aka fi so, liman lam yajid gairahu, ga wanda bai samu waninsa ba ne, an yi salliya bihima, yi sallah ainihin da su din. Wa ammal qawli bi ijabi salati, amma a ce wajibi ne lallai sallah sai an yi ta da tufafi guda biyu, ina fata an gane wannan maganar da aka ciro ta daga wasu daga cikin magabatanmu kamar yadda ya gabata ɗin nan, fatarudduhu al ahadithu sahiha, ga hadisai sahihai da muka jero ma a nan wajen sahabbai 14, ko ba haka muka jero ba? A cikin su kuma akwai waɗanda sun kai akalla 10, duk sahihai ne. Ai sun ainihin raddin waɗannan hadisai malam, ana ganewa? To sannan sai malam ya kawo mana sabanin ainihin sallah, hukuncin suturce al'aura a sallah, shi ma sai ya kawo sabanin. Ya kawo sabanin daga baya sai ya kawo mana mai jamhurin malamai suka tafi akai. Shi ma nan sai ya ce alhaqqu ma zahaba ilayhi aljumhur, domin kaga suturce al'aura ai shar'un ne min shuruɗin salati ko? To shine sai ya kawo sabanin duk da malamai suka yi. Bayan sun kawo sai ya rufe mana shi, gashi nan ƙarshe. Alhaqqu, magana ta gaskiya, ma zahaba ilayhi aljumhur, abin da jumhurin malamai suka tafi akai. An ce jumhur, mafi yawa, an gane, mafi yawan malamai suka tafi akai, min anna sataratul aurati, cewa satara al'aurati, suturce al'aura, fi salatin, a sallah, wajibun, wajiba ce. La tasukhu salatu, sallah ba ta inganta illa bihi, sai da shi. Bai halatta kai sallah tsirara ba, dole sai an suturce al'aura. Saboda me? Li ahadisul babi, saboda wannan hadisan da wannan babun da muka kawo ma, wa ghayruha, da waninsu, mimma huwa sarihun, wanda hadisan suna nunawa kuru-kuru bil wujubi, suna wajibi ba ne. An gane? To shine wanda suka ce wajibi ne su ne jumhur, wanda suka ce ba wajibi ba ne yan tsirari ne. Sai ya ce ko kuma a ce ai bi wujubi satar jami'il badani, ko a ce ai wajibi ne sai mutum ya suturce gaba ɗayan jikinsa. Da wanda suka ce ba wajibi ba ne a suturce al'aura, ko kuma da wanda suka ce wajibi ne sai an suturce gaba ɗayan al'aura, to duk waɗannan faminal aqwali saqidati, suna daga cikin maganganu wanda babu su, babu su, allati la tustanadu ila dalilin. Malam ya ce ba su da dalili. Duk wanda ya ce ba wajibi ba ne, ba su da wani dalili da suka bayyana a kansa kwakwara, babu. Wanda suka ce dole sai mutum ya suturce gaba ɗayan jikinsa, ba su da dalili kwakwara da suka dogara da shi. An gane? Saboda haka suturce al'aura, kaga shi sa aka ce ya halatta kai da wando din ma, ya halatta kai da riga don ka suturce al'aura. Sai dai me aka fi so, me al'afadalu, me mustahabi? Sa sutura gaba ɗaya ka suturce jikinka. Don Allah ana ganewa? Allah ya datar da mu. Ina ganin me ya tsaya a nan ko? Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta, Allah ya datar da mu. Ina jin ka.
Kamar Su kuma daga kamar da asuba akwai yalwar kayan, amma da asuba mutum ya kwanta da riga.
Ina zuwa. Shi ma kaga ba kamata yi ba. Kaga fallahu maganar da ne faɗa gina kenan malam, maganar da yake yi akasari da asuba ko kuma kowane lokaci, ba abin da aka rena illa addinin Allah. Da asuba ya ga mutum ya fito kamar yadda malam yake faɗe da kayansa na bacci fa, ka ji masallaci yana ta ƙari, yana wari, kai da ka zauna kusa da shi. Allah gane, Allah yana cewa khudhu zinatakum inda kulli masjidin, an ba saukar da ita ne akan sutura. Sutura fa ake nufi, sutura ake nufi. Sai aka bata ma'anar zina, saboda suka ce yau idan ka fito tsirara a nan za ka gane ashe sa sutura da ake yi ado ce ga ɗan adam. Dan da wanda ya tsaya a nan da suturarsa da wanda ya tsaya a nan tsirara, ya ga ashe wannan mummuna ne. An gane da kyau ko? Akan fa masallaci aka yi mana umarni da mu rinka sa sutura mai kyau, mu aka ambaci kalmar zina. Sannan annabi yake cewa fallahu ahaqqu an yuzayyana lahu, Allah shi ya fi cancanta a yi ma ado. Bayanin da ne je kenan mala, cewa dan Allah, dan Allah, dan Allah, kayan baccinka zaka je wajen sarkinka da su, kayan bacci da daddare ka sa kayan bacci, wani kaga dukun dukun fa, dan wani kayan baccin sa ma yana dan wanke shi, wani wallahi baya wanke shi saboda kazami ne, amma su ya ware kawai dan bacci, amma yana gama wai ba zai cire su ba, ya ɗauko wannan dandakakke shaddar tasa da ya rataye ta ko ya linke ta, ya sa turare ya ɗan ƙara fesawa ma mai daɗin ƙanshi. Dan turaren da ka san bai da daɗin ƙanshi ma bai kamata ka rinka sa kana zuwa masallaci da shi ba, ai kala kala ne turaren. Sai ka ga da wannan kayan zai taho, wanda inda za a ce yau mu tafi wajen surukanka mu gaida su, Kana neman aure, wallahi ba za yi da wannan kayan ba. Ita ce maganar da Annabi ya yi, fallahu a haqqu an yuzayyana lahu. Allah shi ya fi cancanta ya ado. In ko Allah shi ya fi cancanta ya ado, ai kaga duk sanda zaka yi sallah ne, a gida ne, a masallaci ne, a ko ina ne, duk kayan ka ka tuɓe wannan kayan da ka san ba shi da kyau, ka sa kayan ka masu kyau. Wannan malam jan hankali da malam yayi, gaskiya a masallaci muna samu, ko mu nan masallaci da asuba zaka yi ta ganin mutane wanda bai kamata ba. Duk irin wannan yana da kyau liman ya rinka nusatar da al'umma. Dan akasari masallatan gashi yanzu muna ta nusatarwa ba sa nan, ko ba haka ba ne? Yana da kyau liman ya rinka ga masallaci ya dumame, yana tawari, yana ta doyi mala. Wallahi bai kamata ba, bai halatta ba irin wannan abubuwan. Ina jin kamala. Ya halatta me kace? Ita ma ya halatta mana, baka ji nan ai ami ne karatun. Ita ba ana ta nufin ba yanzu ita ma in za ta sa tufafi a ce lalle sai an lulluɓe gaba ɗayan jiki, a ce sannan sallah take suturce al'aura ita ce, illa ita al'auran mace ta mata da al'aurar ɗa namiji. Ka gane da kyau ko? Eh, amma dai ita ma ɗin yau da babu suturar, ta sa daidai suturar da ta rurrube al'aura mugallaza, malam ba za ka ce sallar ta ba ta ba, sai dai ita ma ta sa sutura cikakkiya ɗin shine afdalu. Ka gane da kyau ko? Abinda za ka ɗora kenan, yadda ga ɗa namijin nan aka ce sa sutura cikakkiya shine afdalu, to ita ma da za ta yi da sallah an gane cikakkiya ɗin shine afdalu, amma da za ta yi da wanda bai cika ba, ba za ka ce ba ta da sallah ba, mutukar ta suturce al'aura. Ina fatan ka gane mugallaza, an gane, domin suturce jami'ul badani ai duk hukuncin yana tattare. Ina fatan an gane, ba za a ce lalle wajibi ba ne. Ina fatan an gane, sai dai a ce sunna ne, amma ba za a ce sharadi ba ne. Shine ma'ana. Allah ya datar da mu. Wa alaikumus salam.
Malam, irin jan hankali ga ayyuka masu aikin kanikanci.
Su ma da zaka ga kamata ya ce sun je sun tube kayansu, din tubewa suke yi su ajiye, ba za su yi aikin kanikanci da shi ba, ko aikin kanikanci na daban. Yayin da za a yi sallah kamata ya cire, su ƙara shiga wani guri su cire su sa wannan su yi sallah, sannan kuma sai su ƙara komawa su cire su sa kayan kanikancinsu, domin za su tawo gida cirewa suke ko? Ba sa tawa da shi mala. In za su je wajen wani waje mai kima da mutunci cirewa suke yi. Wannan duk abin da ya kamata kenan su rinka yi, ba ma sai kanikanci ba, duk wani mai sana'a mummuna din irin wannan da take haifar da kazanta da shauransu, za a ga masu nazari a cikinsu, masu nutsuwa a cikinsu, wanda suka fahimci addini, za a ga in za su yi sallar sai sun cire. Ina fata an gane, sun yi sallar su, su je masallaci su yi sallah su dawo, sai su zo su ƙara cirewa su sa wannan kayan aiki ne, ba kayan ainihin zuwa sallah ba ne. Lallai su ma dai hadisin can yana kansu na Annabi da yake cewa fallahu ahaqqu an yuzayyana lahu, Allah shi ya fi cancanta a yi ma'ado. Wannan lalle yana kansu, kowaye dukkan su ire-iren su. Wa alaikum salam.
Yawa, na ce malam, akwai yanayin da ake samu na cewa za ka ga irin wannan kamar yadda kai bayani, wanda za ka ga cewa sun zo da kayan sun dukun, wani ma ya aiki da ƙasa a jiki, wani ma kuma da bakin mai, wani da menene, shi kuma wani ya zo da kayansa tsaftatattu, za ga farare.
Amma ya ɓata shi.
Eh, har ya ɓata shi.
Kaga akwai nau'i na iza'i ma kenan, akwai nau'i na cutar da ɗan uwanka musulmi da ka shiga masallacin. Ka gane, kuma ko da ba kai mai iza'i an gane wanda yake alhissi ba na zahiri, akwai na ma'anawi ma, tunda ko da na ma'anawiyin shine wanda zai ji wari, ko ga mala'iku da suke zuwa a yi sallan nan da su za su ji wari da shauransu. To ka ji banda ma'anawi shine wanda za mu ji wari ba tare da ka cutar da tababinsa ba. To akwai inda ya taho da su ƙasa ɗin, su mai, su menene, wani da kayansa ya goga mar, kaga zai ji ba daɗi. Duk irin wannan ya kamata mutane su kiyaye. Ina fata an gane, abinda kake raina nan sai ya jawo mutum bala'i, ya jawo mutum masifa, ya kasa yin albarka a rayuwa. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Wa alaikum salam.
Malam, kamar yanzu ni da tufafi guda ɗaya. Sharaɗi ne dole sai ya hau kan kafaɗa?
A'a.
Kamar za ka yi da zani.
Za ka yi da zanin, sharaɗi ne gaskiya. Gaskiya sharaɗi ne in dai yana da wadata. Tunda kaga ai sai da muka rawaito ma ruwayar Imam Bukhari da Annabi aka ce al'amru bihi, umarni yayi, in dai za ka yi da tufafi ƙwaya ɗaya, tufafin irin wanda ya shafi zani, dan yanzu riga ta kaga ai da mana lulluɓe, an gane, in dai za ka yi da tufafi ƙwaya ɗaya, to fal yukhalib baina darafaihi, haka Annabi ya ce, lalle ka jawo shi ka saba ala wadi'an ati ala atiqaihi, lalle ka jawo, amma in ba shi da wadatar, ka gane, sai iya inda zai iya riƙe ma al'aura ce mughallaza. An ji al'aura mughallaza shine abin da ya shafi gabanka, to sai ka ɗaura nan ɗin sai kai sallah da ita ta yi. Amma tufafi ne wadatacce, An gane, babba za ka yi sallah da shi ƙwaya ɗayan izarin, lalle ne kamar yadda malam yake tambaya, sai ka yi ainihin wato mukhalafa baina ɗarfaihi, lalle sai ka fal yaj'al ala atiqihi shay'un. Haka wata ruwayar ta ce, annabi ya ce lalle ya sanya wani abu akan kafaɗarsa, shine sai ya jawo shi ɗin haka, ya ɗora nan, ya ɗora wannan nan. Ka fahimce ni? Mutuƙar da tufafi ƙwaya ɗaya ne kuma izari ake nufi, irin izarin ma'ana ana nufin rada'i din da shi za ka yi, kuma in wadataccen ne da zai kai, in ko ba zai kai ba fa shikenan, kuma baka da wani din. Dan kana da wani din a nan wajen ya kamata ka daura nan sannan ka yafa wannan din. An gane? To sai ka yi. In babu kuwa sai ka haƙura da rufe al'aura mugallaba. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma alif baina qulubina wa aslih zata bainina wahdina subul salami wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur wa jannibna al-fawahisha ma zahara minha wa ma badan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا آمنا بك وبكتابك وبرسولك فلا تسلط علينا الكفرة والفجرة والفسقة والغدرة والظلمة والخونة برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بوجهك الكريم وكلماتك التامات من شر ما أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت تكشف المأثم والمغرمة. اللهم لا يهضم جندك ولا يخلف وعدك ولا يخلف وعدك ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك وبحمدك، سبحانك وبحمدك، سبحانك وبحمدك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.